Na san kuna da labarin yadda wata mahaukaciyar wutar daji ke ci gaba da babbake wasu yankuna na jihar California a birnin Los Angeles. Wannan mummunar gobarar dajin ta fara ne a ranar Talata da ta gabata, kuma zuwa lokacin ɗaukar wannan bidiyo ta yi ajalin mutum 24, kuma akwai wasu mutum 16 waɗanda ba a san inda suke ba har yanzu. Sannan gobarar ta lalata gidaje da sauran manyan gine-gine fiye da 10,000, ciki har da gidajen alfarma na wasu manyan attajirai da kuma 'yan fim da ke Hollywood. Sannan an yi asarar dukiya da ta haura dala biliyan 250, kamar yadda wani ƙwarya-ƙwaryar bincike da kamfanin hasashen yanayi mai zaman kansa wato AccuWeather ya bayyana. Kazalika gobarar ta lalata kimanin kadada 40,000. Akwai 'yan kwana-kwana fiye da 14,000 da jiragen kashe gobara 84 da kuma injinan kashe gobara fiye da 1,300 da ake ci gaba da ƙoƙarin kashe gobara da su. Masu kashe gobarar suna samun taimakon wasu 'yan kwana-kwana daga jihohi takwas da kuma wasu ƙasashe makwabta, ciki har da ƙasar Canada da Mexico, waɗanda suka tura 'yan kwana-kwana masu yawa don taimakawa jihar California. A ɗayan ɓangaren kuma, jami'an tsaro sun kama mutum 29 da suke sata kayan jama'a da sunan kwasar ganima, ciki har da wasu mutum biyu da suka yi basaja a matsayin 'yan kwana-kwana. Ba wannan ce gobarar daji ta farko da ta faru a California ba, sai dai wannan tana cikin gobarar daji mafi muni da ta faɗa wa jihar cikin shekaru masu yawa. Gwamnan California, Gavin Newsom, ya ce gobarar daji daban-daban da suka faɗa wa jihar sun kasance wani babban bala'i da ya faɗa wa ƙasar Amurka ta fuskar girman asara. A yau Litinin ne ake sa ran cewa za a sake buɗe makarantu a birnin Los Angeles bayan an rufe su kimanin mako ɗaya da ya wuce. Sai dai wani babban jami'in hukumar kashe gobara a California, Chad Augustine, ya ce gobarar za ta iya ƙara ta'azzara saboda zuwan wata guguwa da za ta iya ƙara rura wutar gobarar. Ko da yake ya ce za su gaba da fatan kada hakan ya faru har zuwa ranar Laraba, inda daga nan ne za a iya samun tabbaci kan cewa an kawo ƙarshen gobarar.